DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wannan shiri na ra'ayin malamai. A wannan makon gwamnatin Najeriya ta sanar da soke manufa mai sarƙaƙiya da ta sahale amfani da harshen uwa wajen koyarwa a makarantun boko a matakin farko. A madadinsa daga yanzu an sake dawo da Turanci a matsayin yaren da za a yi amfani da shi a hukumance wajen koyarwa daga matakin firamare har zuwa jami'a. To me yasa gwamnatin da masu tsara manufar ilimi suka zaɓi koyarwa da Turanci? Menene fa'ida ko rashin fa'idar koyarwa da harshen uwa? Waɗannan da masu batutuwan za mu tattauna tare da baƙi da muka gayyato. Akwai ministar ilimi ta Najeriya, Farfesa Suwaiba Ahmed, akwai kuma Farfesa Abdalla Uba Adamu na Jami'ar Bayero da ke Kano kuma tsohon shugaban Jami'ar Abuja a Najeriya. Sannan kuma muna tare da Farfesa Salisu Ahmad Yakasai, shugaban cibiyar koyar da harshen Hausa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto. Mun kuma sami headmaster makarantar firamare a Jos, jihar Plateau, Malam Shehu Usman Musa. Akwai kuma tsohon baturen ilimi a jihar Gombe, Malam Ardo Chindo Abubakar. Malamai, barkanku da zuwa. Ministar ilimi ta Najeriya, Farfesa Suwaiba Ahmed, ba ta samu shigowa kai tsaye ba, amma gabanin shigowa wannan zaure na ɗaukar shirye-shirye mun tattauna da ita. Inda na fara tambayar ta ko mai jawo matsalar da ya sa aka yi wannan sauyi na manufa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akwai wasu abubuwa, ba wai kawai harkan koyarwa da yaren uwa din ne ya kawo matsalar ba. Ɗaliban nan dai suna da matsalar cin jarabawoyi. Tun daga kan NECO har WAEC za ga cewa ɗalibanmu na arewa suna baya, wanda ke mu muka fi kowa amfani da harshen uwa ɗin nan. Amma an ka je kudu, a aji ɗaya za ka tarar da yare shida, bakwai, takwas, wani ma 10. To wani harshen za ka ɗauka kai amfani da shi haka? To za ka ga cewa yanki huɗu na cikin Najeriya tana da yankuna shida, za ka ga cewa su dama ba su amfani da wannan shi tsari na zancen koyar da harshen uwa. Kuma ko a North East ɗin ma ba duka jihohi ne suke amfani da shi ba, akwai jihohin kusa da arewan su ne suke amfani da shi. To da muka duba, muka bincika, kuma muka kira miki na duka kwamishinonin ƙasar nan, sai muka ga cewa duk waɗanda suke da wanda muka duba su fi implementing sai zamanto su suka fi kowa kuma matsala a result. Da aka ƙara bincike, mun ƙara yin tsaurara bincike, sai ya nuna mana cewa data ɗin da report ɗin da muka karanta cewa shi harshen amfani da harshen uwan nan, saboda yanayin malaman ba sa transitioning ɗin. Ya kamata a ce daga aji ɗaya, biyu, uku in aka koyar da harshen uwa, za a koyar da turanci a matsayin subject. In aka zo aji huɗu sai a koma da koyar da yaran nan da harshen turanci. Sai zama to gaba ɗaya mu a arewan ba a transitioning.
Amma wani zai ce idan gwamnati za ta samar da littattafai ko fassara su zuwa manyan harsunan, gwamnati za ta iya idan tana da ƙudurin hakan.
Ko da yanzu gwamnati za ta ce a ware, yanzu a ce gwamnati ta ware kuɗin da ya kamata wanda ya isa a ce a yi littattafan nan a duka harsunan Najeriya. Kana zancen more than 500 languages a yi developing ɗin materials a cikinsu.
Amma lokacin da aka kaddamar da koyarwa da harshen uwa, bincike a gudanar kuma aka tabbatar da cewa koyar da yaro da harshen uwa a matakin farko zai fi bashi damar fahimtar abin da aka koya masa.
Shi research ɗin da ake magana, wanda yake mu ma mun yi shi, kuma ba wai muna ja da wannan research ɗin ba. Shi research ne da ake magana cewa idan aka koyar da yaro a harshen uwa ya fi saurin ganewa, saboda ba sai ya koma ya koyi yare ba. Dama harshen da ya sani ne, to aka koyar da shi da harshen da ya sani ai zai fi saurin fahimta. Mun yarda da wannan. To amma kuma ka san abin akwai abin da ake cewa ideal situation da kuma reality. A reality mu a nan ɗin in ya zo aka saboda ana koyar da harshen uwa ɗin, kamar da na gaya maka, akwai matsaloli da yawa. Na ɗaya dai shine malaman sun zama relax, ba sa koyan turancin saboda suna da damar su koyar da su da Hausa.
Amma minista, menene fa'idar rashin koyarwa da harshen uwa?
Idan kana son ka ce a yi amfani da harshen uwa wajen koyarwa, sai ka koma, zan baka misali. Yaran nan da ake koyar da su su gama makaranta ba su iya turanci ba, za su je neman aiki a hana su aiki, saboda za su zo interview a musu interview ba dan ba su san answer ba, amma saboda official language ɗin nan turanci ne su kasa ba da ansa, kuma wannan shine automatically ba za su tsallake ba. Muna nan da yan majalisu da yan House of Assembly da suna son su magana, saboda barrier na language ba za su yi magana ba, ko kuma su tashi su yi magana ake musu dariya, an maida su clowns saboda official language ɗin mu turanci ne.
Idan za mu kwatanta ƙasashen da suka ci gaba, za a ga da harsunan suke koyarwa a makarantu. Me yasa gwamnati da masu tsara ilimi a Najeriya suka zaɓi koyarwa da Turanci?
Tun da har ba mu canza official language mu ba, Muka ɗauki English a matsayin official language mu, ba za ku yi comparing ɗinmu da countries da official language ɗinsu ba is their mother tongue. Idan yau Nigeria harshe ɗaya muke amfani da ita kuma ya zamanto shine official language mu, me yasa za mu aro wani language mu ce za mu yi amfani da shi a matsayin language of instruction? Ai ba za a taɓa yin haka ba.
A ƙarshe, Farfesa Suwaiba Ahmed, ministar ilimi ta Najeriya, wani abu ne za ki so al'ummar Najeriya su fahimta game da wannan manufa ta ilimi ko ta koyarwa da Turanci a Najeriya?
To, ni abin da nake son mutane su fahimta, tun da mun riga mun ɗauki official language ɗin nan namu a matsayin shine language ɗin mu officially, dole mu haƙura mu koyar a shi, saboda kan mu zo ya kasance yanki ɗaya ko yanki biyu sun zama an sa su a disadvantage, tun da ku sauran yankunan ba su amfani da wannan. Tun da aka yi policy ɗin nan shekara 10, akwai yankuna guda huɗu da ba su taɓa implementing ɗin shi ba, saboda ba za su iya ba, kuma ba wai don suna son su yi bore da dokar ƙasa ba. Sun faɗa a ajujuwansu ba su da uniform mixture na ɗaliban nan. Duk ajin da ka je akwai yaruka uku, huɗu, biyar, kamar da na gaya maka, a Jos sai ka samu 11, a Borno ka samu huɗu, biyar, duk ga sunan, a Lagos ka samu yaruka kala-kala. Ba za su iya ba, kuma malaman su ma kansu da suke koyarwa yarukan su daban-daban ne. To wani yare zaka ce malami ya je koyi duka yarukan da suke available? Ba za ka ce ba.
Farfesa Suwaiba Ahmed kenan, ministar ilimi ta Najeriya. To idan zan je wajen Malam Ardo Chindo Abubakar, baturen ilimi a jihar Gomben Najeriya. Ka ji jawabin da minista ta yi da kuma irin bayanai ko kuma dalilan da sa aka ɗauki wannan mataki na komawa ga tsarin koyar da ilimi da harshen Turanci. A matsayinka na tsohon baturen ilimi, me za ka ce game da wannan sabuwar manufa ta koyarwa da Turanci a Najeriya?
To alhamdulillahi, muna yau Allah godiya. Shi sha'anin koyarwa da yaren uwa da kuma batun koyarwa da Turanci ɗin nan, akwai sarƙaƙiya a cikin wannan al'amari. Abin da ya sa nace akwai sarƙaƙiya a cikin wannan al'amari, wato shi yare na Turanci ɗin nan, mu yaranmu kamar na nan arewa ba su tashi da wannan Turanci din tun suna kankana na ba, tun suna gida, tun ba su shiga firamare ba, ba su tashi da wannan yaren ba, ba kamar irin sauran yaran da suke kudu ba. Idan ka duba yaran da suke kudu, tun suna ƙanana din ma suna wannan Turanci na broken ɗin nan a karkace a karkace din, amma dai Turanci ne suke yin sa a broken, ha da shi ne suke rayuwa da shi suke tashi. Amma mu a arewa ba wannan muke. Kowa a arewa ya tashi da Hausa. Idan abun da ya kama daga Maiduguri zuwa Sokoto zuwa duk dai inda ka je a jihar Arewa, za ka samu ko menene da Hausa ake yi.
To amma ka ji bayanin da minista ta yi cewar a Najeriya an ɗauki harshen Turanci shine ake amfani da shi a hukumance a ƙasa baki ɗaya. Idan ku haka ne, to ya kamata ce an tafi bai ɗaya, ba wai a rarraba ba.
In yaro bai kuma iya Turancin tun yana ƙarami ba, sannan aka zo za a koyar masa da Turanci, sannan yadda zai ya bar yaren nasan tukunna, yaro kafin ya je aji uku za ka ga yaro ya fara zama confused, don yaren nasan bai gama iya shi ba, Turancin kuma bai gama shigowa ba. Abin da ke mu kenan a arewacin Najeriya. Illa iyaka abun da ya kamata da a yi, in Turancin ne, to a tsaya a koyar da Turancin da gaske daga nursery, a farar da koyar da Turancin da gaske daga nursery abin nan school, a fara koyar da shi don yaran su iya shi, su kore a kansa. Sannan yaro in ya dawo gida ya kasance ana masa Turanci a gida din, to nan ne fa Turancin zai shiga kwakwalwar yaro. Amma in dai yaro zai makaranta a koyar masa da Turanci, ya dawo gida a koyar a rinka yi masa Hausa, to an koma back to square one, don ana tuka ana warwarewa ne. Ana tuka ana warwarewa ne.
Muna godiya, Malam Ardo Chindo Abubakar, tsohon baturen ilimi a jihar Gombe ta Najeriya. Yanzu bara je wajen Farfesa Abdalla Uba Adamu. Farfesa, a ɗazu ministar ilimi take bayanin cewar dalilan da isa aka koma ga wannan tsari na koyarwa da Turanci shine gazawar tsarin da aka ɗauka tun da farko wanda aka ƙaddamar shekaru 3 da suka wuce na koyarwa da harshen uwa, wanda a da aka yi tsammanin cewar zai fi taimakawa ɗalibai ko yara samun fahimta koyar da su da harshen uwa. To amma sai zamanto an sami naƙasu, abin ya gaza. Ya kuke kallon wannan ta fuskar ku a matsayin ku na masana harkar ilimi?
To, wannan abu ba sabo ba ne.
Tun 1970 ake ta wannan takaddamar. Kuma wanda ya fara fito da abin kyarara ya ce bara ya gwada ya gani ko gaske ne ko ba gaske ba ne shine Professor Babs Aliyu Babatunde Fafunwa. Fafunwa ya taɓa yin ministan ilimi. 1970 suka fito da wani tsari da suke kira Ife Primary School Project, a Mother Tongue Yoruba Language Project. Suka ɗauki makarantu guda biyu. Ɗaya a cikin University of Ife, wacce ita ce yanzu Obafemi Awolowo University, ɗaya kuma a cikin garin Ife. A ɗaya makarantar wata ba inda ta university din suka dinga koya musu yarbanci da yarbanci, komai da komai da yarbanci har shekara 6. Ɗayar kuma aka dinga koya musu da turanci. A ƙarshe aka yi jarrabawa, aka gwaji, sai aka ga cewa yaran da aka koya musu da harshen yarbanci sun fi iya fahimtar darsukan su fiye da yaran da aka koya musu da turanci. Wannan ya bawa shi fafin ƙarfin gwiwa cewa kamata yi a koya yara da harshen su na gida, wato da harshen uwa. Sai aka cusa wannan a cikin National Policy on Education, aka ce shekara 3 na farko da harshen unguwa, harshen community, harshen alkarya za a yi amfani da shi. Kuma shi turanci ya zamanto wato darasi ne ba hanyar koyarwa ba. To haka aka tafi. To amma magana ta gaskiya, bayan an shekara 6 daga baya su kansu Yarbawa suka haƙura su da cewa wannan ba zai yiwu ba, saboda iyaye ba sa so. Shi su masu tsarin ilimi su ne suke son wannan, amma su kuma iyaye suka ce su ba sa son ƴaƴansu su koyi komai da wani harshen yarbanci ko da inyamuranci ko da wani abu, a sun fito su koya da turanci. Dalilin da isa saboda suna hangen cewa ƴaƴansu wata rana za su fita wata ƙasar waje, za su tafi karatu a Amerika ko a Ingila ko dai a wata ƙasa wanda ke ba yarbanci ake yi ba, saboda haka za su zamanto suna da koma baya. To ka ji dalilin da yasa abin bai nasara ba, bai tasiri ba. Saboda haka duk wani wanda zai ce da kai a koya wa yaro da harshen uwa saboda zai fi fahimta, magana ta gaskiya haka ne.
Haka.
Wannan babu ba wanda zai zo ya maka tantama akan wannan. In dai za a koya yaro da harshensa na uwarsa da wato mother tongue, tabbas zai fi fahimtar abubuwa fiye da komai da komai. Babban matsalar ita ce Najeriya tana da harsuna guda 500, kuma ba duk a tattare muke a wuri ɗaya ba. Yau wayannan mutanen suna can, gobe suna can gurin.
Mm. Haka.
Yaya kenan za a yi da idan mutum ya shigo gurin da ba harshensa ba ne kuma aka ce dole sai ya koya da wannan harshen? Na farko kenan. Na biyu, idan ka koyar a firamare da sakandare da harshen uwa kamar yadda Kano take ƙoƙarin ta yi a yanzu, a yaya za ka yi da jarrabawar WAEC, jarrabawar NECO da jarrabawar JAMB, da wani harshe za a yi? Kazalika idan aka zo aka ce yaro zai tafi jami'a ya karanta medicine ko engineering ko history ko Islamic studies, da wani harshe zai yi? In ya shiga ABU ko ba da Hausa za a koya masa ba.
Amma Profesa, koyarwa matakin farko aka ce misali aji 1 zuwa 3, sauran kuma kaga ana iya ci gaba da turanci.
Ita ce ma mafi kusa da mu. Ai shi ne ce da kai a Kano su sun ɗauki ma wannan ya ta haka. Su a Kano so suke tun daga firamare har sakandare a koyar da Hausa. Ka gane? To amma na gwamnatin tarayya ya samo asali ne daga wannan gwaji da faɗin wayayi a University of Ife, wacce ita ce yanzu Obafemi Awolowo University, wanda a daga wannan ne suka cuso abin.
Haka.
Amma bayan shekara 10 aka ga cewa abin nan fa ba zai yiwu ba ko kaɗan.
Haka.
Saboda yaran 'ya'yan yan boko akida wanda su suka kai 'ya'yansu nursery da primary, nursery school inda ake koya musu da turanci, ba za ka taba hada su da 'ya'yan gama gari wanda su ake koya musu da Hausa ba. Ai koyawa da Hausan na makarantun gwamnati ne, ba na private ba.
Haka ne.
Saboda haka idan na kai ɗana private ya fara tun daga kindergarten, wato daga nursery har yayi primary yayi secondary, da turanci ike tasowa. Idan suka hada a secondary, to yaran da suka yi irin wannan nursery primary din suna samun galba fiye da yaran da su suka yi ta makarantun gargajiya aka fara koya musu da Hausan. Ka ji dalilin da yasa suka ce ba za su tsinke abin ma kwata-kwata.
Tuma da Eh, za mu sake dawo gare ka Profesa Abdalla Uba Adamu. Yanzu bari in je wajen Profesa Salisu Ahmad Yakasai, shugaban sashen nazarin koyar da harshen Hausa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
Ba damuwa.
Profesa, ana cewa Najeriya ana da harsuna fiye da 500. Wasu na bai da fargaba cewa daga cikin waɗannan harsuna 7 zuwa 30 daga cikinsu kusan sun ɓace sakamakon yadda ba a amfani da su. Wannan a cewar za a dakatar da koyar da darsa a matakin farko da Hausa yana sanya fargaba, suna ganin cewa watakila hakan zai kawo naƙasu ga harshen Hausa. Ko a matsayinku na masu koyar da harshen Hausa, ya kuka ɗauki wannan sabuwar manufa?
Wannan a gaskiya wannan manufa ce wadda take aka ɗora ta a bisa doro na kuskure. Da farko za ka ga akwai Tasiri na waɗansu da ke da waɗansu buƙatu daga waje. Amma a gaskiyar magana ba kowa ya sani babu wata ƙasa da ta ci gaba tana amfani da waɗansu harsuna waɗanda ba nata ba. Ƙasa ta samu harsuna da yawa fiye da 520, wato ba ƙaramin alheri ba ne. Abin da ya kamata a ce ana kyautatawa sannu a hankali da waɗannan harsunan ne ana ba su matsayi daban-daban har su kai inda ƙasar za ta bunƙasa. Amma ya zama to kawai a ce wai za a daina, to wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ƙwarai da gaske.
To amma na cewa a baya an gwada amfani da harshen uwa wajen koyarwa, to amma kuma sai zamanto ba a sami biyan buƙata ba.
Wannan yana nuna
Kuma ko da gogayya misali a ƙasashen duniya da ma cikin ƙasa Najeriya za ga ana samun koma baya dangane da ɗaliban da ba su samu gogewa ko kuma fahimta kan harshen Turanci ba.
To ai abin da ke faruwa shi tsawon wani lokaci aka gwada. Duk ƙasashen nan inda suke magana suka ci gaba a duniya, ai da harshen su suke ci gaba. Ka gani? So daga dan me ba za a bari mu yi da namu ba? Kamar yadda na gaya maka, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, wato akwai waɗanda suke da sha'awa ta musamman wajen ƙoƙarin ganin cewa lallai sai an ci gaba da amfani da turanci. Sai ka ce turancin nan wani kayan gabas ne. Ka gane? Kamata a ƙyale mu da harsunan mu, mu ci gaba da renon su gwargwado ana koyar da mu cikin harshen. Kuma wani sirri ma shine duk wanda ya taso cikin darasi da koyon harshen uwa, za ka samu cewa sauran harsunan ma na duniya yana iya samun su ba tare da ya wahala ba. Amma yaro ya zo a ce kawai lokaci guda an daina wannan al'amari, gaskiya ba ƙaramin cikas ba ne da koma baya. Kuma abin da ake nema din za a samu turancin ba za a same shi din ba. So da kamar yadda muke Professor Abdullahi yana magana, shi kansa ai tiran gini tiran zane, shi kansa turancin ai tsari ne na musamman. Akwai yaran da ake dole makarantu ake kai su na musamman domin a riƙa dura musu wannan turancin. So da ka ƙyale mu a gani, idan muka ci gaba da koyarwa cikin harsunan mu na gida, babu inda ba za mu kai ba.
To za mu sake dawo gare ka Professor Salisu Ahmed Yakasai. Yanzu bara in je wajen malami daga jihar Plateau a Jos a Najeriya, Shehu Usman Musa. Malam Shehu Usman Musa, ku da kuke malamai a matakin firamare a jihar Plateau, na san jiha ce da take da al'ummomi ko kabilu daban-daban da kuma harsuna daban-daban. Yaya kuke fama wajen koyarwa a makarantu?
Wato mafi akasari a jihar Plateau, makarantu da suke jihar Plateau kusan ko su da turanci ake amfani. Kasancewar ba a yadda za a amfani da wani yare saɓanin turanci. Ne tun daga level kuma government in na public school a private school ne ko kuma government school, akan fara darussa da turanci ne.
Kuma yara suna fahimta?
Sosai ko suna fahimta. Sai dai wani lokaci akwai abubuwan da dama dole sai ka yi amfani da shi modern school kan. To amma asali ba ƙalubale saboda tun daren farko an riga an yi kuskure, domin da a ce an gina ƙasar akan amfani da yarukan na gida, to ilimin zai fi inganta. To amma kasancewar yanzu turanci shine national language, a official language na ƙasa. To kawo kuwa in wasu suka ware suka ce ba su amfani da shi ba, to duk kuwa a samu ƙalubale. So ni ina alayin ma da minista zan kai akan ina irin cikin abin da yake addaban mafi yawan ɗalibanmu na arewa. Za a karantar da su da Hausa, wasu in an je state ne kamata ce an amfani da turanci sai a samu suna naki ta wannan ko ba ka ban kasu ba ne.
To bari kuma wajen Professor Abdalla Uba Adamu, idan aka dubi halin da ake ciki na ilimi a Najeriya da kuma ƙoƙarin da ake na inganta ilimin. Wasu na cewa matsaloli da suka addabi ilimi su ne kamar lalacewar makarantu, rashin kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa, da ƙarancin ma albashi ga su kansu malaman, waɗanda su ne suke gani kamata a ce an mai da hankali a kansu wajen ingantawa, ba batun harshen uwa ko kuma harshen da za a koyar a makarantu ba. Menene ra'ayinka kan haka?
To ra'ayina kake dai ba kan a ra'ayina ni ai kowa ya riga ya san abin da ke faruwa. Za ka ga cewa tabbas makarantun ga su nan a lalace. Makarantun da suke da kyau su ne na kuɗi, su ne na 'ya'yan masu kuɗi, su ne wayanda suke za ka je ka ga kwamfuta, ka ga lantarki, ka ga sola, ka ga mai sauransu. Makarantun 'ya'yan talakawa inda su 'ya'yan 'yan siyasa da kuma mahukuntan gwamnati ba sa zuwa, to su ne suke a lalace.
Saboda haka makarantu ya kamata a gyara da inganta tsarin abin yanayin malamai ko kuwa ainihin harshen da za a koyar da karatu.
Duk gaba ɗaya ne zai.
Ai ba za ka tunanin ma manhaja da koyarwa ba idan tsarin da ake koyarwa da koyon ba shi da kyau. Komai kyan, komai manufarka, kai ko burbura za ka ɗauko ta zo ta koyar a aji wai dan tsananin son yaren gida, harshen gida. To fa idan inda ake koyarwa ba shi da kyau, ba shi da tsafta, ba shi da kwanciyar hankali, karatun na fa ba zai shiga ba. To saboda haka idan gwamnati bata mayar da hankali akan makarantun a gyara su, a mai da amma sa su abin da bature ke cewa conducive, wato wurin da ya dace da a koyar da mutum kuma ya dace da mutum ya koya ba, to fa haka za a yi ta tafiya. 'Ya'yan talakawa su ne za su ci gaba da shan wahala, saboda su ne za su je local schools inda babu kaza, babu kaza, babu kaza, kuma ba wanda ya damu. Ni da a fahimta ta, gwamnati fa ba ta son mutane su ilmanta. Gwamnati ta fi son mutane su zauna a cikin jahilci.
A'a.
Saboda idan kai ilimi, ka san ko kai waye kai.
To, eh,
In kai ilimi, ka san kai ko waye kai, ka san ciwon kanka.
haka.
Saboda haka ba za ka yi da ya amfani da kai don cimma wata mummunan manufa ba.
To amma kuma Professor, wannan ya zama kamar tufka da warwara.
Za ka ga cewa duk wahala da ake banga.
Gwamnatin na cewa tana yi ne domin inganta ilimi da kuma samar da ci gaba a ƙasa.
Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Ai suna jin mu yanzu, ƙarya suke yi. In an zo yin siyasa, 'yan daba su waye? 'Ya'yan talakawa ne marasa ilimin, wanda ilimin bai ishe su ba. Ina 'ya'yansu suke? 'Ya'yansu suna Dubai, suna India, suna America, suna Cyprus, suna gurare manya-manya. 'Ya'yan talakawan ne da ba su samu isasshen ilimin ba su ake ɗaukowa a ba su barandami, a ba su takobi, a ba su wukake, a ba su ƙwaya, su je su intimidating mutane, su yi wa mutane barazana, su kakkashe mutane don saboda su cimma burin wani ɗan siyasa. Wannan kowa ya san da wannan. Saboda haka idan ka ce wai yanzu kowa ya yi ilimi, ya fahimci kansa, ya san kowa, ya san haƙoƙinsa, yana da sana'a, to ba fa bai banga ba. Shi kuma ɗan siyasa a Najeriya idan ba da banga ba, ba zai ci zaɓe ba.
To madalla, muna godiya Professor.
Hakkinsa ne ya ilmantar da mutanensa.
Muna godiya Professor Abdalla Uba Adamu, za mu sake dawo gare ka.
Alhamdulillah.
Idan zan je wajen Professor Salisu Yakasai, me za ka bayar shawara mafita ga koyarwa a Najeriya da kuma samun ilimi mai nagarta ga ɗalibai?
To gaskiya akwai abubuwa da dama waɗanda da farko dai za a ƙoƙari a wayar da kan mutane, domin mutane da dama ba su san da wannan al'amari ba, kamar wani angulu ne da kan zabo aka yi. Ka gane? So da haka shawarwari sun haɗa da dawowa abin da yake na gaskiya, in dai har da gaskiyan ake yi. Domin babu yanda za a ce ga tsari wanda ake amfani da shi na gida ba a ko gama nuna ko an ƙoshi da wannan ba, sannan a ce kuma za a kawo wani sabo daban a tilasta mutane su yi amfani da shi. Ka san wannan akwai matsala ƙwarai da gaske. So da haka gaskiyar magana ita ce ba zai yi ba, matsala zai samu ƙwarai, ba za a samu nasara ba.
Saboda haka ya kake ganin yiwuwarsa?
Tunda idan ka lura wanda ake yi daɗin ma da harsunan gida ɗin ma yana fuskantar ƙalubale daban-daban daban, musamman a bisa duk wani waɗancan matsaloli da Abdullahi ya faɗa. Gwamnati ba ta kulawa abubuwan da ya kamata a tanade.
Amma Professor, idan ka ce ba zai yiwu ba, wani zai ga tunda ku kuke koyar da yaran nan, kuma gashi tun a matakin farko kana cewa ba zai yiwu ba.
Idan ana so a yi zancen al'amari a gudanar da shi, ai ana so a samu nasara 100%. Amma inda ya zama to tun farkonsa wato an yi masa abin nan saƙa da mugun zare, to kaga ko dole matsala za a samu, ba za a samu nasara ba. Domin sai mu auna mu gani a matsayin mu na masu hankali cewa ga harsunan mu na gida a tun kafin kawo wannan sabon al'amari yaya ake fama, saboda rashin tanade-tanaden abubuwan da ya kamata su inganta al'amarin ilimi din. Abin da ya shafi ita kanta manhaja da kayayyakin aiki da gwamnati su tanadi waɗannan abubuwan ba su tanada ba. To ka gani ko babu yadda za ce wajen an kawo wannan abu kuma shikenan sabo yanzu a ce za a gabatar da shi. Yanzu a fili yake a duniya kowace ƙasa wadda ta ci gaba, wadda mu ma muna so mu ci gaba, za a ga cewa da harsunanta na gida suke tafiyarwa. Amma kuma a zuwa ce za a gudanar da abubuwa irin waɗannan, kasan dole ne a samu matsala.
Haka.
Ka gani?
To
To irin waɗannan akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata a sake nazari a kansu, a duba tukunna. Ai daga cikin maganar da ministan ya yi magana ya ce idan an sa akwai hurumi, idan an samu dama mutane suna iya faɗin albarkacin bakin su. To waɗannan maganganu za mu ta yin su domin mu tunasar da su cewa mu da muke cikin aikin nan akwai matsala ƙwarai da gaske. A lokacin kafin su kawo wannan sabon abun ma, yaya lafiyar kare yake balantana ya sha taba. Ba a gaba ba a tabbatar da ingancin abubuwan nan ba, ba a samar da abubuwa yadda ya kamata ba. Za ka samu yanzu kamar da Abdullahi faɗa, 'yan siyasan nan ɗimbin kuɗaɗe suna gare su, amma kuma ga irin matsalolin da ake sashen ilimi ɗin yake fama. Amma yanzu ga ajujuwan makarantu suna fama da matsaloli, ba mu da littattafai, ba ɗin ta yawa. So daga inda gaske ake al'amarin ilimi ya Ya fi ƙarfin gaban wasa.
to madalla. Mun gode, Professor Salisu Ahmad Yakasai, muna godiya. Malam Ardo Chindo Abubakar, tsohon baturen ilimi a jihar Gombe. Ku da kuke karkara da kuma kuka koyar da ɗalibai, me kuke gani za ka ba da shawara ta yadda za a sami mafita ko ci gaba?
To, a gaskiya ni a nawa abun da na duba game da wannan sabuwar manhaja da aka kawo ko kuma sabon tsarin da aka kawo wanda za a koyar da Turanci a bar ainihin yaren uwa ɗin nan, a gaskiya za a samu koma baya sosai.
A ƙarshe, Professor Abdalla Uba Adamu, wace shawara za ka bayar?
A shawara dai ga ta nan ne, duk wannan maganganu da ake yi da muhawara akan mahimmancin harkan gida yana da tasiri, magana ta gaskiya. Profesa ya kace ya ce ƙasar da suka ci gaba da harshen su suke amfani da shi. Kawai matsala gyara da zan ɗan kawo a wannan shine su wa'annan ƙasar zama suka yi. Yanzu ɗauki China, a 1919 China ta zauna ta ce yarurrukan su 300 da suke da su sun ɗauki ƙwaya ɗaya sun standardizing ɗin shi, wato shine kaɗai harshen da za su yi, yaren da za su yi amfani da shi a China. To mu idan ba haka aka zauna aka narkar da yarurrukan, aka taza, aka tsefe, aka fitar da yare ƙwaya ɗaya da gaba ɗayan ƙasar ta yarda da shi ba, to samun ci gaba irin na su China, Japan da India zai yi wahala. Saboda haka yanzu ni idan zan ba da shawara, sai in ce wanda duk ya ga zai rubuta littattafai da harshen uwa a fannoni daban-daban ya rubuta, gwamnati ta saya. Saboda haka wayannan littattafan sai su zamanto wato matallafai ga turancin da ake koyarwa. Saka idan an zo an koya maka biology da Turanci, to akwai kuma littafin biology wanda aka rubuta da Hausa wanda zai taimaka maka fahimtar na biology na Turancin. Kaga an tafi pari passu, wato kai kafaɗa da kafaɗa har a dire karatun. Saboda haka za a iya samun abin da zai tafiya daidaito da na Turancin, amma a hukumance gwamnati su gaba da Turancin ta. Saboda haka ta haka ne za mu samu yaran mu su fita waje, amma kuma a waje a aiwatarwa a samu matallafiya littattafai da kuma sauran abubuwa wanda za su sarrafa karatun Turancin da Hausan dan su daɗa fahimta. Wannan ita ce babbar shawara ni da zan iya bayarwa.
Tuma da muna godiya, Professor Abdalla Uba Adamu. Idan za a yi ɗauraya, Professor Yakasai, tafiya kafaɗa da kafaɗa Turanci da Hausa wajen ci gaban ilimi a Najeriya.
Wato akwai matsala, wato tafiya ce wadda take ba za ta wahalar ƙwarai da gaske. Saboda za ka ga sai an yi hoɓɓasa wajen tanadin kayayyakin aiki, a tanade su, a tanadi malamai, a horar da su, a tabbatar dai abubuwan sai an tanade su gaba ɗaya inda ana so a yi tafiyar. Kuma amma duk da haka nan za ka samu cewa wato tafiya ce da suke gaskiya za a sha wahala ƙwarai da gaske.
Muna godiya, a nan za mu sa aya a shirin na wannan lokaci. Muna godiya ga bakinmu, 'yan uwa abokan aiki. Abdullahi Tanko Bala ke cewa mu kasance lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.